Cutar da kai, babi na 95. Bismillahirrahmanirrahim. Granny ta kalle ta ta taba baki tana cewa shegen son jiki kawai, yarinya kamar mage, ai fa kin dawo kenan da ƴaƴanki za ta ji ko da ke. Dukkan mamiyar ruwanki ni da uwata, kin ga bana son shishige hajiya ta, kina wani buɗe mutane baki duk goro. Gaba ɗayansu suka kwashe da dariya banda Muradi da ke satar kallonta, yana jin wani irin abu na yawo a gaba ɗaya ilahirin jikinsa. Ya sharban da ya ganta cikin farin ciki haka ba ma zai iya tunawa ba gaskiya. A dalilin rashin kulawarsa gare ta, wani irin ƙaunar ta yaje yana bin jinin jikinsa, musamman yanzu da take nuna tsananin ƙaunarsa da kulawa a gare sa. Ganin za ta kalli inda yake yi saurin ɗauke idanuwan shi a kanta, falon ya cika da hayaniya, masu aiki suka hau fito da kulolin abinci. Suna ajiyewa akan dadduma da ke shimfiɗa a tsakiyar falon. Tuwon shinkafa da miyar alayyahu da farfesun kazar da momi ta sa aka yi musu da farar shinkafa da stew. Jalof ɗin kuskus wacce ta ji hanta. Abinci dai kusan kala biyar masu rai da lafiya, don ta san yaranta ba daga nan ba akwai ci. Plate da spoon tare da ruwa da lemuka aka jera musu, kowace ta zuba wa mijinta. Bayan sun gama cin abinci, hira ta sake barkewa a tsakaninsu, ba su tashi ba sai gurin sallar magariba. Mazan suka nufi masallaci. Kisna ta kalli Anti Ruqayya da Anti Surayya ta ce kowace ta tashi ta kama gabanta. Sai gobe ma ci gaba daga inda muka tsaya, ta karasa maganar tare da juyawa ta nufi ɗakin su na ƙasa da Safi. Muna nan muna jiran ki, yau babu bacci, kwana za mu yi muna hira. Murmushi ta yi ba tare da ta jiyo ba, ta ce wannan lokacin na uwata ne, suka karasa shigewa. Ɗakin ya sha gyara sosai sai kamshi ke tashi, ta fito ta bar ta ta yi sallah ta huta, ita kuma ta shiga ɗakin momi. Sai da sa'an ta ummi suka yi sallah sannan kowace ta kama gabanta da zamar za su haɗu gobe. Bayan sun wuce, Kisna da momi suka shiga hirar ya shiga mu. Momi ta janyo wata ƙaramar akwati ta buɗe, sababbin kaya ne shaƙi a cikin su na alfarma. Ga kayan nan mama na, ki duba, Allah ya sa ɗinkunan sun yi miki. Cike da farin ciki Kisna ta soma duba kayan tana cewa ko ma ba su yi ba sun yi, bare ma na san mama na gurin iya zaɓen kaya. Wayyo Allah momi, kin kashe ni da daɗi wallahi, na gode, Allah ya bar min ki. Amin mama na, ki gwada wanda yayi yawa a mayar wa tela ya gyara miki. Haka ta dinga ɗaukar kayan tana gwadawa ɗaya bayan ɗaya, momi na yabawa babu wanda bai mata ba, kamar telan ya auna ta. Bata fito daga ɗakin momi ba sai wajen 9, shi ma ta fito ne don ta gaida mahaifinta. A nan ta ga su Aryan suna kwance akan gadonsa sun yi bacci, tun zuwan su bata gansu ba sai yanzu suna gidan Yamadu. Ya ji daɗin ganin ta sosai har ma ya sakar mata fuska, suka yi hira kaɗan wanda yaushe rabon da ta samu haka daga gare sa. Yayi ta saka mata albarka, aiko farin cikin ta yanan ku a zahiri ake iya gano murnar ta. Ta dawo ɗakin momi suka ci gaba da hira har 11 dare suna labari. Momi na faɗa mata irin maƙudan kuɗin da Muradi ya kashe a sabon gidansa. Babu abin da bai zuba a cikinsa ba, mama na su ma dangin amarya ya ce kar su zo da komai. Kuma sun yarda da hakan, in ji cewar Kisna, ina fa waɗannan iyayen ƙaryar za su yarda. Ke baki ga bala'in da aka yi da uwar amarya ba, kamar fa za a fasa auren. Sai da na saka baki, amma duk da haka sai da suka je gidan, duk abin da ya zuba a ɓangaren ta sai da uwarta ta sa aka fitar da shi aka saka wanda suka yi mata oda. Ai kuma tana jin a nan gidan Nawal za ta zauna sai ta yi wata 5 sannan ta biyo sa Cairo, nan fa sabon bala'i ya tashi. Ke in taƙaice miki sai da Nawal ta yi mata kuka sannan ta haƙura. Haka ta ƙaraci faɗanta ta yi shiru, amma Muradi ya ce bai canza ra'ayinsa, don tun kafin su kawo wannan matsayin ya shaida wa Nawal ɗin wannan kuskuren ta ne da bata shaida wa iyayenta ba. Da na masa magana cewa ai na bar shi kawai, ai tunda suka nuna ba sa son zamanta a gidan nan tare da ni sai ta zauna ko kuma a fasa auren gaba ɗaya. Nan nauyin ajiyar zuciya Kisna ta sauke tana kallon momi tare da sakin kasalallen murmushi, ta matso kusa da momi sosai. Momi, ashe kun ga tashin hankali ba kaɗan ba mama na, yanzu jiya ma sai da kanwar uwarta ta kira ni a waya wai a faɗa Muradi ɓangaren Nawal ɗin yayi masa kaɗan, su gaskiya gidan suke buƙata gaba ɗaya. Shine nake jiran idan ya huta zuwa gobe zan masa maganar. A bar masa gidan gaba ɗaya, ke sai ki zauna a tsohon gidanku idan an gama biki. Momi ta karasa maganar cikin rauni, ni dai Allah ya sa kar su raba ni ɗana, shi yasa nake son ki kwantar da kai, ki yi haƙuri, ki riƙe shi da kyau, ladabi da biyayya, tsafta da kwalliya mai ɗaukar hankali, iya girki na gwalba tafi ki komai ba, hasali ma kin fita mama na, ki riƙe mijinki da kyau, kar ki yarda ki yi sakacin da zaki rasa shi. Muddin Muradi ya bar hannunki ya bar hannuna ki suna ina tsananin son Muradi, son ba da ban san yadda zan misalta miki ba, ba zan jure a raba ni da shi ba, don zan iya shiga mummunar hali muddin aka raba ni da shi. Momi ta gama magana jikinta a sanyaye matuƙa. Nan nauyar ajiyar zuciya Muradi da ke tsaye a bakin ƙofar ɗakin ya sauke, daman zai shigo ne don yi mata sallama. Yadda suna magana har zai juya sai kunnuwansa suka jiyo masa maganar Momi akan kanwar maman Nawal. Sosai hankalinsa ya tashi, idanuwan shi suka kada suka yi jajir, sannan suka cika da ruwan hawaye tsabar bakin ciki. Ni ma ina son ki Momi, kuma insha Allah babu macen da ta isa ta raba.
Mu muna tare muddin rai. Ko yanzu saƙon ya iso gare ni kuma zan ɗauki mataki akai, ba zan yarda a tozarta min ke ba. Ya ci gaba da tsayuwa cikin tsananin damuwa da tashin hankali, kafafuwansa suka masa nauyi. Gaba ɗaya ya ji auren Nawal ya fita a kansa, tamkar ya ce ya fasa.
Kisna, kar ki yarda ki fito da kishin ki fili kamar yadda na faɗa miki tun kafin ki zo ƙasar nan. Bana son ki yi abin da za a yi Allah wadai da ke, ki danna duk abin da za ki ji, komai mai wucewa ne. Insha Allah Momi, ba zan baki kunya ba, zan yi duk abin da kike so. Muradi ya juya a hankali yana ɗaga kafafuwansa da ƙyar, zuciyarsa banda tuttuƙin bakin ciki babu abin da take. Sun daɗe suna tattaunawa kafin daga bacci ɓarawo ya kwashe su. Muradi na isa gida ya kira namban Nawal don ya ce mata mutunci, ya ƙara fahimtar da ita shi ɗin ba sukon namiji ba ne. Yadda ya tsara gidansa haka yake so, kada wanda ya canza masa tsari. Sai dai kira kusan uku yayi mata bata ɗauka ba. Don haka ya haƙura da zummar gobe zai je gidan da kansa. Zuciyarsa na zafi ya kwanta. Sai dai ya kasa runtsawa saboda tsananin tausayin mominsa da Kisina. Ya daɗe kwance yana tunanin Kisina, ya fara misan abubuwan da take masa da suna tare. Da yanzu tana makale a jikinsa tana wasa da sansar jikinsa. Jiki a sanyaye ya janyo filo ya matse a jikinsa gam yana furzar da iska mai zafi. Ita ko Nawal tana sane take ɗaukar kiransa saboda haushin ya sauka a ƙasar tun awanni 8 da suka gabata bai kira ta ba. Washe gari tun da asuban fari ya shigo gidan Momi sakamakon rashin natsuwar zuciya da tunanin Kisina ya kwanta. Kai tsaye ɗakin Momi ya nufa, ya ji sa'ar bai iske ta ba, sai Kisina ya gani kwance akan gado. Ta lulluɓe jikinta da bargo mai taushi, iya fuskar ta kawai ta bari. Ya karaso, idanuwan shi na kanta, ya zauna a bakin gado tare da tsira mata idanuwan shi tsawon lokaci ya ɗauka yana kallon ta ba tare da ta sani ba. Ya lumshe idanuwan shi ya buɗe a hankali, yana jin wani irin yanayi mai zafi a kanta, bai san sanda yayi ƙasa da bargon ba. Ya subhanallah ya furta a ƙasan makoshi sakamakon ganinta cikin kayan bacci wacce ta bayyana kirjinta. Kisina ba dai kyan jiki ba. Ya ji kamar ya kai hannunsa ya soma shafa dukiyar fulaninta, amma ya kasa, ya zarce da riko lallausan tafin hannunta. Ya matse gam cikin nashi tare da rintsa ido yana ƙoƙarin ya kice fargabar nuna mata irin ƙaunar da yake mata. A hankali ta buɗe idanuwanta akan kyakkyawar fuskarsa tana masa kallon mamaki saboda bata taba kawo wa zuciyarta hakan ba. Ƙoƙarin tashi ta fara yi, ya kai hannuwansa jikinta ya kwantar da ita tare da girgiza mata kai alaman ta ci gaba da baccinta. Still idanuwan shi na kanta, ya kai hannu ya shafa gefen fuskar ta yana lumshe mata idanuwan shi masu rikitar mata da lissafi. Mamaki ne ya kama ta ganin yadda yake kallon ta tamkar ranar ya fara ganin ta. A hankali ta furta, "Well best, are you okay?" Lumshe mata ido yayi kawai tare da ɗage mata girarsa ɗaya yana shafa wuyanta zuwa kirjinta da ke cike da dukiyar Fulani waɗanda ba su da niyyar faɗuwa. Muryarsa a kasalance ya ce, "Ki ci gaba da baccin ki, babu komai, na shigo na ga yadda kika tashi ne." Ya rabi ko da mafarki nake, ta furta hakan a ranta tana murza idanuwanta. Gaba ɗaya ta kasa ɓoye mamakinta, akan yasa ya sake damƙe hannuwanta yana sakar mata tattausan murmushinsa mai kashe jiki da bugar da zuciya. Hannunsa ya kai bakinsa ya shiga sumbata, ta lamshe idanuwanta. Wayyo Allah, ya Allah, idan mafarki nake kar ka farkar da ni daga wannan kyakkyawan mafarkin, ta furta a fili cikin siririyar muryarta. Jin abin da ta ce yaye bargon gaba ɗaya ya shige ciki ya kwanta yana fuskantar ta tare da janyo ta jikinsa. Zuciyarsa na bugawa da ƙarfi a kanta, ya matse ta gam yana rintsa idanuwansa. Yana jin ɗumin jikinta. Kusan minti 2 tana matsa a jikinsa sannan ya sassauta rungumar da ya yi mata. A daidai lokacin ta buɗe idanuwanta ta zuba masa ƙwayar idanuwanta da ke cike da rauni, ta ga idanuwan shi a rufe suke ruf tamkar mai yin bacci. Shigewa jikinsa ta yi sosai tare da ɗaura hannunta akan ƙirjinsa daidai kan nipples ɗinsa. Tun bata kai ga murzawa ba jikinsa ya soma shaking, ya dinga jin kamar an jona sa da wutar lantarki. Ya yi shiru yana sauke numfashi, har lokacin gani take tamkar mafarki take ba gaskiya ba ne. Hannunta da ke kan kirjinsa ta soma yawo da shi a jikinsa. Addu'a yake Allah ya sa kar ta kai ga murzakan nipples ɗinsa, dan muddin ta yi haka komai zai iya faruwa da shi a ɗakin mamansa. Ita kuwa gaba ɗaya hankalinta ya ki kwanciya, san bata yarda ba, gani take mafarki take yi da shi, don haka ta gyara kwanciyarta ta koma bacci. Canzawar numfashinta yasa ya fahimci ta koma bacci. Ya miƙe ya sauko yana daidaita natsuwarsa sannan ya fita a ɗakin ya wuce gida. Bai sake neman Nawal a waya ba, haka zalika ita ma bata neme shi ba. Nan ya sake kwafula, zuciyarsa ta zo wuya dan ya san ta ga miss call ɗinsa. Kisina bata farka ba sai gurin 10 na safe, sai dai bata fito ba, ta ci gaba da kwanciya akan katifa tana tunanin abin da ya faru a tsakaninta da Muradi wanda ta kasa gasgata shi. Shin gaske ne shine ya zo mata a zahiri ko kuwa mafarki ne? Tana nan kwance a ɗakin Momi, hayaniyar 'yan uwanta da ta soma jiyowa ne yasa ta sauko ta ɗauki hijabi ɗinta ta zura ta fito falo. Suna ganin ta suka hau murna dan dai Allah ya jarabce su da tsananin ƙaunarta. Ita ma babu abin da take sai murnar ganin su. Saman kujera ta zauna, ɗaya bayan ɗaya suka gaisa.
Ta mai da idanuwanta kan Muradi, ƙirjinta na bugawa da matsanancin ƙarfi. Abin da ya faru ya sake dawo mata, kai ba shi ba ne, mafarki ne, yaushe zai wani ɓata lokacinsa, mutumin da babu abin da bata masa dan karkato da hankalinsa gare ta ba, amma ya ƙi. Hasali ma nunawa yake tamkar ba shi da feelings. Miƙewa ta yi a hankali ta nufi doguwar kujerar da yake zaune yana cin pepper soup na kaza da ruwan ti. Yi kamar bai ganta ba, muryarta a hankali ta fito, "Ina yini, World Base? Ki duba lokaci, har yanzu muna safiya," ya faɗa fuskar shi a yatsune. Ta zuba masa ido, zuciyarta na bugawa da sauri da sauri. Bata ankara ba ta ji ya janyo ta jikinsa ya ce, "Zauna ki ci abinci dan na san baki karya ba har yanzu." Yanzu kam za ta iya gaskata abin da ya faru a tsakaninsu. Idanun jama'a da ke falo ya koma gare su, nan take ta ji wata irin kunya. From nowhere ta rufe ta, shi kuwa ko a jikinsa don ko kallon inda suke bai yi ba. Ta gyara zamanta tana cewa, "A ƙoshe nake." Ya kai bakinsa cikin kunnenta, wanda a zahiri zaka ɗauka magana yake mata. Amma abun ba haka ba ne, iskan bakinsa kawai yake busa mata, wanda ya haddasa wa a jikinta mutuwa. Tsigar jikinta suka dinga miƙewa. Gaba ɗaya ta maida tunaninta kan shi, ta manta inda take. Kallonsa ta yi ta ga idanuwan shi a kanta, gaba ɗaya mutanen da ke falon suka sa dariya. Samir ya ce, "Ba sauƙi faɗan uwa, kar ka manta inda kake, kana gaban surukanka ne." Nan nauyin ajiyar zuciya ya sauke tare da cewa, "Me kuma na yi? Sannan su waye surukai na nawa? Nan duk ƴan uwana ne, don haka kar ka dame ni." Sabuwar hira ce ta barke tsakanin su Anti Ummi. Ta kalli Kisna ta ce, "Za mu sabon gidanku tunda aka buɗe ba mu je ba, ko zaki kafin ku tare?" Da kamar ta ce ba za ta ba, sai ta ga za su iya ɗaukar abin wani iri. Don haka ta ce, "Shikenan, bari na je na yi wanka, kafin na dawo kuma kun gama shiryawa." "Wani shiryawa za mu yi? Ai mu a shiryen mu muke, ke dai je kiki shirya, bari na shiga na ga Anti Rukayya." Jiki a sanye yake Suna ta miƙe. Ta je ta yi wanka, ta sako doguwar riga milk colour mai dogon hannu, ta yi rolling kanta da mayafin rigar, ta yi kyau sosai kamar ka sure ta ka gudu. Falon ta sake dawowa inda ta iske Gireni ta zo suna hira da su Muradi. Tana ganin Kisna ta ce, "Sannu a lanƙosa, ke tsohuwa kin zo kenan da mita." "Babu wani mita, ke wace irin mata ce, miji ma ya ci abinci ba za ki zo ki ɗauke masa kwanoni ba?" Kisna ta sa dariya, "Na ga alama tsohuwar nan sai na miki da gaske za ki sakar min mara. To ai ke zan maida mai wanke wanke mu, shi yasa nake kwashewa. Yanzu ma ki tashi ki kwashe ki je ki wanke." Gireni ta kalli Muradi, "Ka ji abin da wannan sokuwar matar taka take cewa don rashin kunya? To ko zan sa Muradi ya gyara min zaman ki. Daman ga amarya nan shigowa, za ki gane baki da wayo. Kin ji tsohuwa da wahala, ni ina ruwana da wata amarya ko a jikina. Dan da ita da babu duk ɗaya ne a gurina, mijina ne a gabana." Ta karasa maganar tana dariya. Muradi ya ɗan ɗago ya kalle ta, kirjinsa na bugawa. Anya ma kuwa ba yau dari kan shi yake ba da ya amincewa zuciyarsa tana son shi. Idan mutum yana son abu ai dole yana kishinsa, amma ita kalle ta ko a jikinta. Ko da yake ai momi ta ce kar ta nuna tana kishinta, wataƙila shi yasa ta faɗa haka. Tuno haka yasa zuciyarsa ta samu natsuwa. "Ai kuwa zan ƙwace mijin gaba ɗaya tun da kin fi son shi da kowa. Aha, kun ga min tsohuwa da kishi, to shi me zai yi da tsohuwa Walbes, ko kana son ta?" Ta juya tambayarsa tana tsare su da idanuwanta masu rikita masa lissafi. Ya girgiza mata kai alamun a'a, me zan yi da wata tsohuwa, yaro ai sai da yarinya, tsoho sai da tsohuwa. Gaba ɗaya suka kwashe da dariya. Mafida ta ce, "Kamun daidai Gireni, sai a daina zaƙewa." "Inna lillahi, kai da kanka Muradi kake faɗar haka?" in ji cewar Gireni tana maimaita fuska. "Yanzu har mun zo lokacin da zaka shigar wa wannan ja'irar, to bari na yi maza na kama gabana tun kafin ku taru ku min dukan tsiya. Daman saboda kai na zo, tun da yanzu ka fi son matarka da ni na yi nan." Ta yunkura za ta miƙe. Muradi ya yi saurin cewa, "No, no, Hajiya ta, da wasa fa nake, aike ce sarauniyar mata. Kin yi wa kowace mace zarra a zuciyata, Allah dai ya ƙara miki lafiya da nisan kwana." "Amin Muradi, Allah yi maka albarka ya albarkaci zuri'arka." "Amin Hajiya ta." Suna cikin hirar Anti Ummi ta katse su, "To mu je mu yi sauri, kusan akwai abubuwan da za mu yi idan mun dawo." Gaba ɗayansu suka nufi haraban gidan, suka bubbuɗe mota suka shiga kai tsaye sai Dolphin Estate. Mai gadi yana ganin su ya buɗe musu tafkekin gate ɗin gidan da ke kansu, suka shiga suka yi fakin suka fito ɗaya bayan ɗaya. Shiru suna ta yi tana kallon haraban gidan, tun daga nan zaka fahimci yadda Muradi ya kashe wa gidan kuɗi. Lalle gidan yayi kyau sosai har ya zarta yadda Momi ta bata labari. Babu inda ba su shiga ba sai ɓangaren Nawal wanda ke kulle kuma makulli na hannunsu. Suka zagaya ko ina, babu abin da ya ɗauki hankalinta kamar gurin game da gurin wasan yara, swimming pool. Komai dai ma sha Allah. Suna tafiya suna hira a cikin gidan, Anti Ummi ta kalli Kisna. "Ke Kisna, ni ko ina son tambayar ki." Kisna ta tattara hankalinta gare ta tare da cewa, "Ina jinki." "Wai me ke faruwa a tsakaninki da uwar ɗakin ki? Naga tun jiya da kika sauka a ƙasar nan bata zo ba, anya ko lafiya?"
Kuma yanzu san ba kya maganar ta irin da. Shiru Kisna ta yi tare da limshe idanuwanta don ta fahimci wacce Anta Ummi take nufi. Sosai hankalinta ya koma kan abin da Anta Abra ta so mata, Allah ya kufatar da ita. Yanzu haka da ta tuno hankalinta ya yi matuƙar tashi, gabanta ya shiga faɗuwa. Muryar ta a tsarki ita ce, "Anti Ummi, dan Allah kar ki ƙara min maganar ta, don ko mai sunanta ba na son ji." Tana gama faɗar haka su Mafi da suka ƙaraso gurin. Lalle akwai gagarumin abin da ya faru. Ba kuwa zan yi shiru ba, ana gama bikin nan dole na haɗa ku na ji abin da ya haɗa uwar ɗaki da 'yar ɗaki. Su Mafi da suka sa dariya, banda Kisna daga gabanta ke dukan uku uku. Sai gurin ƙarfe 2 saura suka dawo gida, lokacin gidan ya cika da mutane, yan kai kayan an bubbuɗe akwatuna ana ganin kaya. Kai tsaye ɗaki Kisna ta shiga ta kwanta. Ƙarfe 4 daidai Anti Rukayya ta shigo ɗakin tana cewa, "Auta kan ciya kika yi ba za ki je kai lefe ba ne? Gaskiya da wahala, ba za ni ko ina ba. Ke kuwa da kin je me a ciki? Ai hakan ma zai sa su fahimci baki damu da auren ba. Ko ma me za su fahimta su suka sani, babu inda za ni Anti Rukayya." Anti Rukayya ta juya ta fice daga ɗakin, ita kuma ta miƙe ta shige bayi domin ɗauro alwala. Ƙarfe 5 daidai suka tafi kai kayan lefe na gani na faɗa a cikin haɗaɗɗiyar motar su sabuwa dal zuwa gidan su Nawal. Komai na girma aka yi, haka su ma an mutunta su yadda ya kamata. Mahaifiyar Nawal ta so ta ga fuskar Momi, don tunda ta ji an ce ba ita ce uwarsa ba ta san dole za a da ita, don cike take da haushinta, gani take kamar ita ce ta buƙaci Nawal ɗin ta zauna da ita. Sai dai aka yi rashin sa'a ba ta zo ba. Iyakacin manyan ƙawayenta ne da wasu daga cikin ƴan uwan mijinta, sai Hajiya Rabu da su Anti Ummi. So mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance. Cutar da kai, babi na 96. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tsawon kwana 2 kenan Muradi bai sanya Kisna a cikin idanuwan shi ba tun washe garin ranar da suka zo. Haka nan ya ji abin ya tsaya masa a rai, sai dai ya basar ya ci gaba da lamuran gabansa. Bangaren ta ita ma bata samu zama ba, cikin sauri ta nufi ɗakin Momi, wanka ta yi ta fito, sannan ta tsara kwalliya mai kyau cikin kayan da Momi ta ɗinka mata. Wayar ta ɗauko ta duba, saboda tana bathroom ta ji ƙarar sautin ta. Ta ɗauka ta duba ta ga har can miss call babu suna, kamar kar ta kira, sai ta yi tunanin ta kira ta ji kowaye. Don haka ta bai namba, ana ɗauka aka fara da mita. "Haba ki suna, me rayuwar duniya? Baki neman mutane? Wallahi da a ce ina da namban ki da tuni na neme ki." Ta yi murmushi sakamakon fahimtar kowa ce mai maganar tare da sakin wani ihun murna. Ta ce, "Allah sarki Basma, wallahi na canza waya ne tun lokacin baya. Daga baya abubuwa suka yi ta faruwa da ni, na yi misin komai na shi sa bancin haka aikin san dole zan neme ku tunda ba ni da wasu ƙawayen da suka fi ku. Haka ne, duk na ji abin da ya faru da ke lokacin bana ƙasar, da na dawo na yi ta neman nan ban ki ban same ki ba. In taƙaice miki, har gidanku na zo ban iske kowa ba sai masu aikin ku. Na daɗe ina neman nan ban ki ban samu ba, sai ɗazu na ga yayan ki mata shine na amsa. Ya shekaru da yara na suke? Duk muna lafiya. Ya nawa yaran suke? Tamgamu dai ga Allah, na yi aure shekara 1 kenan amma har yanzu shiru. Allah sarki Basma, Allah ya kawo masu albarka." Sun daɗe suna tattaunawa Basma ta bata adres ɗin gidanta. Ba su yi sallama ba sai da Kisna ta yi mata alƙawarin za ta je gidanta. Ta miƙe ta fito falo, har lokacin babu wanda ya dawo gida a cikin masu zuwa Indian Day. Kai tsaye ta juya zuwa fat ɗin Daɗi, ta iske Muradi tare da Daɗi zaune a falonsa. Suna hira, yana ganin ta yi shiru tare da tsira mata ido ba tare da ya ci gaba da magana ba. Ta dubi Daɗi fuska a shagwaba ta ce, "Daɗi, ka bani aron ɗaya daga cikin haɗaɗɗun motocinka. Ina kuma za ki mamana da yammacin nan? Fatan dai kin tambayi mijinki." "Salon za ni gyaran kaina da lalle, gashin nan na tambaye sa." Dariya Daɗi yayi yana kaɗa kai cikin tsananin farin ciki. "Shikenan, ga makullin can kan tebul, ki ɗauka ɗaya daga cikin motar da aka ɗauko ku ce airport." Ta zumburo baki ta ce, "Haba Daɗi, wannan ƙaramar motar na ɗauka ma zaka ce cikin waɗanda aka kawo maka jiya ne. Gaskiya Daɗi, ka siya min tawa kawai, tunda dai yanzu na kwantar da hankalina kuma ina bin Muradi yadda yake so, ko ba haka ba World Best?" Ta yi maganar tana kallon Muradi da ya karkata kai yana kallon yadda take zabga ƙarya. Dan kyautatawa tana yi masa yanzu babu wani complaint da zai yi akan ta, amma yanzu batun ta tambaye su za ta fita babu shi, tun ma da suka sauka ƙasar take fita abinta ba tare da ta nemi izinin sa ba. Daɗi yayi murmushi, "Karki yi ƙarya dan kina son shiga sabuwar mota." "Allah Daɗi, gashi nan ka tambaye sa, babu abin da bana masa, har ma cewa yake baya so saboda yayi yawa." Ta ƙarasa maganar tana kashewa Muradi ido. Ɗayan nan nauyin ajiyar zuciya ya sauke, "Gaskiya ni ban ga alama ba, don haka ba zan ba da mota ta ba." Da sauri ta dafa ƙirjinta, idanuwanta a waje, ta ce, "Haba Daɗi, ka juya ka kalle shi da kyau, bai canza ba yanzu?" Sannan ta mai da idanuwanta kan Muradi. "Don Allah WordPress, ka faɗa wa Daɗi gaskiya." Ta faɗa kamar za ta yi kuka. "Ya salam," ya furta a ƙasan zuciyarsa, saboda gaba ɗaya ta sake burkita masa tunani. Ci gaba da kallon halittar ta, Allah ya yi komai nata abin burgewa. Dariya ta ba wa Daɗi sosai, ya dube ta yi miƙe tsaye, "Sai ki biyo ni."
Ɗaki na na baki. Yana gama faɗar haka ya miƙe ya nufi ɗakinsa. Murna ta kama ta ganin za ta shiga katuwar mota. Ta juya kenan da niyyar bin bayansa. Ta ji ta yi wani irin juyi, ta juyo inda Muradi yake zaune. Cikin tsananin tsoro ta faɗa jikinsa ba tare da ta shirya wa hakan ba. A tare suka sauke numfashi, bakinta na rawa kuma cikin ina ta ce, "Sorry, ban san yadda aka yi hakan sa wa kika faɗa za ki fita zuwa salon?" Shiru ta yi, kirjinta na faman dukan uku uku, ido cikin ido suke kallon juna. A hankali ta soma ƙoƙarin miƙewa daga jikinsa, amma ta kasa kwakwaran motsi saboda kafafuwansa da ke harɗe cikin nata. Hakan yasa ta sake lafewa a jikinsa. A hankali ya dinga matso da bakinsa daidai kafaɗanta. Bai tsaya nan ba, ya zarce kunnen ta, ya soma magana cikin wata irin murya mai masifar kashe sansar jiki. "Tambayar ki nake, wa kika faɗa mu za ki fita? Kuma dan kin iya ƙarya, a gabana yake cewa kin faɗa min saboda kin raina ni ko?" A hankali ta shiga girgiza masa kai, ta sauke wani wahalallen numfashi tare da tsira masa ido kamar yadda ya tsira mata nashi. Tsawon sekon 2 suka ɗauka suna kallon cikin ƙwayar idanuwan juna, sannan ta ce, "I'm sorry Walbes, na ga kai ma kayi busy ne." Sai maganar tana sake shigewa jikinsa. Hakan ya sa jikinta ya taɓo wasu wurare a jikinsa wanda ke saurin kunno wutar sha'awarsa. Take ji yanayinsa na ƙoƙarin sauyawa, hakan ya sa ya kaɗa mata kai kawai alamun yayi haƙurin tare da cire ƙafafuwansa, ta miƙe ta bi bayan Daɗi. Shirye-shiryen biki aka fara a yau Alhamis, wanda ya kasance kamu. Jama'a sun cika hall makil, har suna san bata nuna damuwarta ba, ba ma za ka ɗauka ita za a wa kishiya ba. Kowa sai kallon ta yake zaune cikin shiga ta alfarma, kusan ta fi Nawal ɗin kyau, don za ka ɗauka ita ce amarya. Lokacin da aka buƙaci amarya ta fito, Muradi ya shiga ya yi mata liƙe tare da abokansa, sai dai kallo da ya ɗaya zaka masa kasan cike yake da jin haushin amarya. Bayan duk sun watse, Kisina ta miƙe cikin isa da takamar cewar ita ɗin uwar gida ce. Su Antizi da Safi suka taka mata baya. Ta isa inda suke a fili, ta buɗe jaka ta soma masa liƙi tare da amaryarsa. Nan fa shi ma ya zura hannu cikin aljihunsa ya fara zuba mata ruwan kuɗi, don san bai ɗauka za ta zuba bare ta yi abin da ta yi. Sai ya ji ta burge shi, yana mata liƙi tana masa. Su Antizi na taya ta. Nan take guri ya ɗauki ihu, yayin da masu ɗaukar hoto da masu ɗaukar bidiyo suka shiga aikinsu. Sosai ya fuskanci Kisina tamkar daman yana sakar mata fuska. Ya shiga rawa da ita yana mata liƙi. Nawal ta koma gefe ta dawo yar kallo. Masu bidiyo sai faman ɗaukar su hoto suke. Nawal kamar ta ɗaura hannunta a kanta ta saki kuka. Yan uwanta ko sai habaici suke saki, suna cika suna batsewa. Hatta raban da aka raba a gurin babu kamu ba kowa aka bawa a dangin ango. Bayan an gama kamu kowa ya watse, Muradi ya shigo ɗakin Momi saboda yana jin yunwa. Bai iske ta bai iske Kisina zaune kanta babu dan kwali, gashin kan nan nata ya sha gyara ya zubo gadon bayanta. Tana ƙoƙarin cire sarkar wuyanta, tana ƙoƙarin dagowa ya karaso kusa da ita ya zauna yana kallon ta kamar ranar ya fara ganin ta. Bai tsaya wata wata ba, ya kai hannunsa ya fara shafa sumar kanta yana limshe idanuwan shi. Gaskiya gyaran gashin nan yayi kyau sosai. Ta sauke numfashi tare da cewa, "Thanks." Ya kamo hannunta cikin nashi yana shafawa. "Lallan nan yayi miki kyau sosai, kamar ke ce amaryar. Wace ta yi lallan? Ta cancanci a ƙara mata tukuici." Ta zara hannunta cikin nashi za ta tashi. "Ina kuma zaki je?" Sake riƙo hannunta cikin nashi yana murzawa a hankali. "Zan yi wanka, jikina duk yayi nauyi." Ya zaunar da ita akan cinyarsa yana shinshina wuyanta har yayi nasarar kai bakinsa a cikin kunnenta. Yana busa mata iskar bakinsa, wani irin yarar ta ji a gaba ɗaya ilahirin jikinta. Take feelings ɗinta ya motsa saboda tunda ta zo Momi ke ɗirka mata maganin mata. Ta ɗan kalle sa ta gefen idanuwanta wani lokacin idan yana mata abu tamkar ba shi ba. Ya tura hannunsa ɗaya cikin rigarta yana shafa cikinta. Still bakinsa na cikin kunnenta. "Kika ce kina so na, Kisina?" Ta sauke nan nauyin numfashi tana ƙoƙarin zama kunnenta, ya sake matse ta gam a jikinsa. "Ki bani amsar tambaya ta." Muryar ta aroran ta ce, "Sosai, kai ma ka sani ai." "To me yasa baki kishi na?" "Ina yi mana, ta ya zan fahimci hakan?" "Ba za ka fahimta ba saboda daga ciki nake yin nawa kishin, babu wanda zai fahimta sai ni kaɗai." Ya sassauta abin da yake mata, ya haɗa fuskokin su guri ɗaya tare da tsira mata idanuwan shi yana kallon ta. Yana shakar numfashinta mai sake kashe masa jiki. Ya daɗe yana kallon ta, yanzu komai nata burge sa yake, uwa uba soyayyarta. Da ƙyar ta samu ya bar ta ta shiga bathroom. "Ki yi sauri idan kin fito ki sama min abin da zan ci, yunwa nake ji." Ya karasa maganar yana fita daga ɗakin. Kai tsaye gidan su Nawal ya nufa, ya kira ta a waya ta fito tana cin magani don ba ƙaramin haushinsa ta ji ba ɗazu a hall. A cikin motarsa ta same ta, ta buɗe ta shiga ta gaida shi a ciki. Tsira mata idanuwan shi, zuciyarsa na masa zafi kafin daga baya ya sauke ajiyar zuciya. Ita kuma sai wani cika take tana batsaya. "Ke, juye ki fuskance ni, me ke samun kwakwalwarki? Ban gane ba." "Ai kai zai tambaya haka, na ga duk wani canza, sai wani cin magani kake bayan ni ya kamata na yi. Ki mai da hankalinki jikinki, kin sani, kin san ko ni waye, okay? Daman zuwa ne mu yi wata magana mai muhimmanci, tun last week ya kamata mu yi. So na kira ki baki ɗauka ba, madadin ki biyo kira na kika share. Ɗazu bayan an tashi kawo mahaifiyata ta kira ni akan wata banzar magana, shine na ga.
Na fara samun lokacin ki yau. Ta tattara hankalinta gaba ɗaya zuwa gare su tare da fuskantar shi. Ba ƙaramin kyau yayi mata ba cikin shadda milk color. Kin san ko ni waye Nawal kamin ki manta yin soyayyar ki, ko ba haka ba? Ta tsira masa ido tana kallon sa, ya gida mata kai. Me kuma ya kawo wannan maganar? Ta tambaye sa a matuƙar tsorace. Na ji wai gidan da na sa kuɗi na na gina ke kaɗai zaki amfani da shi, bayan kin san da ɓangaren ki da na Kisna ne, ko ba haka ba ne? Ta yi shiru. Ina son jin gaskiya a bakin ki, shin gaskiya ne maganar? A hankali ta ce, gaskiya ni ban san da wannan maganar ba. Idan dai haka ne zan ji daɗi, saɓanin sa haka tashin hankali ke ma kin sani. Kisna uwar ƴaƴana ce, ba zan yarda wani ya taka min ita daga cikin dangin ki ba. Ke ko ke ce ba zan bar ki ki zauna lafiya ba. Ana son zaman lafiya, a bar shi a yadda na tsara kayana. Amma da ka bari na binciko gaskiya, babu wata gaskiyar da zan tsaya nema, don mahaifiyata ce ta faɗa min, kuma na san ba za ta faɗa min ƙarya ba. Ya katse ta ta hanyar faɗar haka yana huci. Na gama faɗar abin da ya kawo, zaki iya fita. Idanuwanta suka ciko da ƙwalla. Ba wai na Musa maka ba ne, amma ni na san dangina ba za su faɗa haka ba tunda sun san komai. Ko ma dai menene, wannan ya rage naki ke da su. Zaki iya fita, bana son jin komai. Abu tsari na a zauna lafiya ko na fasa auren gaba ɗaya. Ai dole ka faɗa haka tunda yanzu bana gaban ka, Kisna ce a gaban ka. A tun watannin baya na fahimci hankalinka baya gare ni, ya koma gurinta. Ko zaki fasa aure na ne akan haka? Eh, maganar ransa a matuƙar ɓace. Ganin ya haɗa rai ta hanzarta fitowa kafin komai ya kwaɓe mata. Ya ja motar sa da gudu ya bar unguwar. Da kuka ta shiga gidansu, ta faɗa kan gadon ta. Ƙawayenta suka yi ta tambayar ta, take cewa komai. Wayar ta ɗauko ta kira shi, ya ki ɗauka. Daga baya ma kashe wayar yayi gaba ɗaya. Ta tura masa sako, har washe gari shiru bai kira ta. Ranar Asabar da safe ta kira Momi, ta saka mata kuka, ta yi mata bayani. Wallahi Momi, ni ban san komai akai ba, amma dan Allah ki haƙuri, shi ma ki bashi haƙuri. Na yi ta kiran shi bai ɗauka ba, daga baya ya kashe wayarsa har yau gashi an jima. Dina, ki kwantar da hankalinki, Nawal zai kira ki, sannan babu abin da zai hana shi zuwa. Dina, kin ji? Ki share hawayenki. Tana gama wayar ya shigo. Momi ta rufe shi da faɗa, ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Me yasa kake wa Nawal haka? Dan kaga tana son ka ko? Ba na son kana taɓa zuciyar yarinyar nan. Yanzu Momi, abin da ƴan uwanta suka faɗa miki daidai ne? Ina ji ina gani na yi shiru? Gaskiya ba zan iya ba. Na sani, amma tunda ita bata san komai akai ba, ai kamata yayi ka ga laifinta ba. Bana son kar ka sake ɓata mata rai. Wannan lokacin lokacin farin ciki ne gare ku kai da ita. Idan iyayenta suka fuskanci akwai matsala, ba za ku shirya ba. Ni kuma bana son ka samu matsala da iyayenta ko danginta, ka kiyaye. To Momi, na ji. Wai ina su Aryan ne? Suna gurin uwarsu. Ya dan zauna suka taɓa hira da Momi, sannan ya miƙe yana ƙoƙarin fitowa daga ɗakin suka yi karo da Kisna. Ta yi baya za ta faɗi tare da saka ƙara cikin tsananin tsoro. Yi saurin riƙo ƙugunta da hannunsa ɗaya yayin da hannunsa ɗaya ke riƙe da hannuwanta, idanuwansu sarfe cikin na juna. Ya subhanallah, ya faɗa a natse yana haɗe ta da jikinsa. Jin dirar dukiyar fulaninta akan lafiyayyen ƙirjinsa ya sa shi saurin ɗauke numfashi tare da haɗiye wani yawu, ya tsare ta da kyawawan idanuwan shi yana mata kallon tsaf. Sanye take cikin riga da suka rigar ta ɗan kama ta don har ta fidda shape ɗin breast ɗinta, kanta babu ɗan kwali kamar ko da yaushe. Ganin yadda ya tsira mata idanuwan shi masu matuƙar tasiri a gangar jikinta yana kallon ta yasa a hankali ta soma ja da baya tana cewa sannu. A tunanin ta laifi ta yi masa yasa yake hukunta ta da waɗannan idanuwan nasa masu firgitarwa. A natse ta soma daidaita natsuwarta da numfashinta da ke ƙoƙarin barin jikinta. Kai tsaye ɗakin ta ya shiga da ita, ya mai da ƙofar ya rufe tare da murɗaki, ya jingina bayansa da ƙofar tare da zagaye ƙugunta da hannuwansa, duka suna fuskantar juna. Shiru ta yi tana bin sa da kallon mamaki, gaba ɗaya ya sake canza mata fiye da sauran lokutan baya. Jiki a sanyaye ta yi ƙasa da kanta ta sunkuyar idan ta san babu tantama laifi ta yi masa, tun daga shi har lokacin yaƙi magana. Jin shirin yayi yawa ya sa ta ɗagowa ta ga abin da yake tsaye riƙe da ita, still ɗin ita ɗin yake kallo, sai dai wannan karan fuskar ta a haɗe tamkar hadari, idanuwanta suka shiga cikin nata. Da sauri ta janye yayin da jikin shi ya kama rawa. Nan take tsoro ya shige ta cike da yin ina ta ce, ya haƙuri, me kika yi da kike ba da haƙuri? Ya tambaye ta yana sake tsare ta da idanuwan shi. Ita kanta ba za ta ce ga laifinta ba, ta dai ba shi haƙuri ne ganin irin kallon da yake mata mai ɗauki da ta aikata laifi. Kafafuwan da suka yi mata nauyi sakamakon tsayuwar da ta yi. Jikinta ya ci gaba da rawa, ta soma yin ƙasa za ta zube ƙasa bisa gwiwoyinta. Yi saurin riko ta gami sake ta rairayo ta, ta shige jikinsa gaba ɗaya tana sake daidaita natsuwarta. Bata ankara ba ta ji ya ɗauke ta cak, bai dire ta a ko ina ba sai akan gadonta ya zaunar da ita tare da janyo kujerar stool ɗin miro ya zauna yana fuskantar ta. Sun koyar da kanta zuciyarta na dokawa. Ya tsara fuskar ta ido yana kallon yadda numfashinta ke fita da sauri da sauri. Me yasa yake son barin kanki babu dan kwali alhalin kin san gidan nan gidan mutane ne? Ta yi shiru tana sauke numfashi da ƙyar tana wasa da yatsun hannunta. Ina da tsananin kishin iyali na Kisna. Kar ki bari na sake ganin ki babu dan kwali. A taƙaice wannan ya zama karo na ƙarshe. Idan ba haka Ba zan canza miki. Ta ɗago kanta da sauri tana zaro masa idanu wanda ya ji kamar ya some a zaunen da yake a gabanta. A hankali ta ce, "Insha Allah zan yi ƙoƙari." "Ba wai zaki yi ƙoƙari ba, ki daina gaba ɗaya idan bana so," ya faɗa tare da matsowa sosai ya haɗe ta da jikinsa. Ta lumshe idanuwanta. Unexpected ya ji saukar bakinta akan nasa tana wasa da lips ɗinsa. Before he know it ta haɗa bakin su guri ɗaya. Lumshe idanuwan shi a hankali sannan ya fara tsotson bakinta cikin wani irin salo, baya ji baya gani, kamar daman jira yake. Ita kuwa suna kasanta ya fara muntsanin ta yana tsiyayar da ruwan sha'awa. Ba da sanya aka yi ba sai ji ta ya zuge zub ɗin gaban rigarta ya fara shafa saman breast ɗinta. Still bakinsa na haɗe yana aikin tsotsa lips ɗinta da haƙoranta kamar ya samu sweet. Wanda tsiyaya babu abin da kasan take yi. Wani irin zabura ta yi tana sauke wani wahalallen numfashi a lokacin da ta je na murza kan nipples ɗinta yana furzar da iska mai zafi daga bakinsa. Gaba ɗaya ya gama rikita su da salonsa da zai samu fiye da hakan daga gare ta yana so. A hankali ya zara harshensa cikin bakin da ya sauke numfashi da ajiyar zuciya a tare. Ta yi saurin sunkuyar da kanta ƙasa tana wasa da yatsun hannunta saboda wata irin kunya da ta ziyarci ilahirin jikinta. Kullum ita ce ke fara ƙoƙarin fito da maitar ta fili kafin shi. Hannu ya kai ya mayar mata da zip ɗinta sannan ya tsira mata ido yana ci gaba da kallonta. "Yaushe zaki tare, Kisna?" Ta ji tambayar daga sama. Ba tare da ta tsammaci jin ta ba, maganar ta doge kunnuwanta sosai, gaba ɗaya ta rasa amsar da za ta bashi. "Ko baki ga ya kamata ki tare a gidanki ba a matsayinki na uwar gida kafin amarya ta zo?" Ta ɗago idanuwanta da sauri suka shiga cikin nashi, hawaye ne ya cika idanuwanta ya fara zuba akan kwancinta. A hankali ta fara rera masa kukan shagwaba tana kallon sa, sai lokacin ta tuna wai aure zai yi dan soyayyar da ya nuna mata a yanzu ta mantar da ita komai. Da sauri ya kai hannunsa ya tara hawayen. "Meye kuma abin kuka daga maganar tarewa?" Ta girgiza masa kai alamun babu komai tana ƙoƙarin goge hawayen fuskarta. A natsaye janyo ta ya ɗaura ta akan cinyar sai kai bakinsa daidai sai kunnen ta ya soma raɗa mata magana cikin kasalalliyar muryarsa da ta yi sanyi tsabar sha'awar da ke ɗawainiya da shi. "Kisna, ki tare a yau ɗin nan, ina buƙatar hakan," ya ƙarasa maganar yana zura harshensa cikin kunnenta. Take jikinta ya sake ɗaukar rawa, gaba ɗaya tsigar jikinta suka dinga miƙewa. "Yar za ki tare a yau ɗin?" ya sake tambayar ta yana tsotsar cikin kunnenta. Wani irin abu ta ji suna yawo a sansar jikinta tun daga tafin kafafuwanta har zuwa tsakiyar kanta. Nan da nan ta rasa sukuni da nutsuwa. Gaɓoɓin jikinta suka dinga buɗewa suna amsar saƙonninsa masu matuƙar tsayawa a rai. Tausayin kanta take ji, ta san zuwan Nawal rayuwarsa ita ce silar faruwar hakan, ita ce ta jawa kanta, duk da hakan na cikin ƙaddarar rayuwarsa, amma ita ce sanadin zuciyarsa ta sake yin rauni, tana mai jin tsoron tarewa. Kar su ji suna abubuwan da zai tunzura zuciyarta har ta zo ta yi abin da ba shi ba ne, ita kuma a yanzu ba ta buƙatar wani damuwa bare tashin hankali. Shirai na saƙon 5 sannan ya miƙe tsaye yana daidaita natsuwarsa da jijiyarsa da ke faman harbawa, ya nufi ƙofar fita ya murɗake ya fice daga ɗakin. Tana ganin fitarsa ta sake rushewa da wani kuka mai cin zuciya sai da ta yi mai isar ta sannan ta yi shiru, sai dai ta kasa fitowa daga ɗakin. Ta yi kwanciyar ta, ta daɗe kwance gaba ɗaya ba ta da niyyar tashi ta shirya zuwa dinner. Kowa ya shirya banda ita. Abubuwan da ke faruwa yanzu a tsakaninta da Muradi ke taɓa ta fiye da tunanin mai karatu, har ya sanya zuciyarta jin wani irin matsanancin kishinsa akan aurensa da Nawal, har take jin ba za ta iya tarewa ba a lokacin, sannan ba za ta iya zuwa gurin dinner ba. Ta ga takaici, hawaye suka shiga gangarowa a gefen idanuwanta har suka jika filon da kanta ke kwance a kai. Wannan ranar ita ce ranar da ta fi tsanar zuwansa a rayuwarta. Babu wanda bai mata magana akan ta tashi ta shirya zuwa dinner ba ta ƙi. "Kisna, wai ba da ke ake magana ba, kina jin mutane?" To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.